Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya wanda muke kawo muku daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan birnin tarayya Abuja. Kamar dai da kuka sani, wannan shirin muna kawo muku abubuwa da suka shafi hidimomi na soyayya na jiya, na yau da kuma na gobe. Muna tare da wani babban bako, hamshaki ɗan kasuwa kuma doctor, wato PhD. Amma kafin gabatar da, sunana Umar Halima Sadiya. Kafin gabatar da wannan babban bakon namu, bari mu je mu karɓi wasu sakonnin. A dakace mu.
Welcome to Baze University, Abuja, Nigeria, with a legacy of excellence and a vision for nurturing future leaders. Baze University is in a league of its own. We're all about our people, processes, and technology.
Baze, one of the highly rated universities in Nigeria in terms of product quality standards.
We don't just produce graduates, but groom people into employers of labor.
And it has made us understand that learning is all about three things. We learn, we unlearn, and we relearn.
Baze University Hospital offers a range of specialized services equipped with the latest technology, manned by a team of trusted professionals. And now, our vision extends beyond our walls with the Baba Ahmed University in Kano following our lead. Join us at Baze University and invest in your future today.
Baze University is the institution that you will get the best value for money education in Nigeria.
Baze University, learn to live.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
Masu kallon sauraron mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gabatar a da cewa muna tare da wani babban bako, hamshakin ɗan kasuwa kuma doctor, wato Dr. Ibrahim Sarkin Kasuwa. Malam Ibrahim, ko kuma in ce doctor, kar ka zo ka rage mun ɗan, ka zo ka ce a kama ni, tunda doctor ne yanzu.
Alhamdulillah.
Barkanka da shigowa wannan shiri namu na Duniyar Soyayya. Kamar yadda ka sani, yadda sunan yake, Duniyar Soyayya, ka san soyayya. In aka ce soyayya, kai a naka, menene soyayya a naka ganin?
So, masha Allah, abin da zan iya cewa, na gode da gayyata na a wannan filin tare,
Duniyar Soyayya.
Filin Duniyar Soyayya. So ni zan iya baki amsa a yanda na fahimci duniyar soyayya. Saboda ko a soyayyan ma kala-kala ne.
Sosai.
Akwai soyayyan zamanin da, akwai na yanzu. Kuma suna da bambanci sosai. Saboda soyayyan da za mu iya ɗaukanta local soyayya.
To.
While kuma soyayya yanzu za mu iya kiranta modernized soyayya. Because muna modern age ne yanzu. Most of abubuwa da ake yi yanzu ana yin su ne based on modernization na abubuwa.
Karatu da wayewa.
Da karatu da wayewa da sauransu. Wato shi lamarin soyayyan da da na yanzu suna da bambanci sosai in zan ce. Zan ba da bayani based on mu lokacin mu, ba na wasu ba. Da kuma na yanzu da muka taras. Mun yi lokacin mu, Mun kuma zo mun tarar da lokacin nan. Amma zan iya ce miki mu yanzu retired officers ne.
Wato an taɓa ne, an taɓa soyayya. Kun taɓa na da kuma yanzu kuna cikin na zamani.
Mun taɓa na da, yanzu muna cikin na zamani, amma dai gaskiya ba kamar na da ba.
Eh, me bambancin su?
Eh, bambancin su shine lokacin soyayyan da muna yin ta ne kamar zan ce in a blind way.
Okay. A makance ke.
A makance. Because kin ga da babu introduction na waya. Me introduction na waya? Ba ka iya kiran mace a waya.
A waya.
Ba ka iya Babu, kamar hotuna, labari da sauransu.
Babu kafafen sadarwa na yanzu su Facebook, Twitter.
The only way da da ake da shi guda ɗaya ne landline na gida, kuma iyayenka basa bari ka taɓa.
Sosai.
If I could remember then. So soyayyan yanzu tana da bambanci sosai saboda akwai advancement, technological advancement. Technological advancement ya sa ana soyayya a wayance. Kuma yaran mu da in kika lura basa yawan zuwa karatu. Ana soyayya ne haka dai. Zaɓa ne ake yi kuma a lokacin da zan iya cewa da soyayya yanzu da na da suna da bambanci because soyayyan da duk da abin da yarinya ta gan ka da shi za ta so ka. Za ta haƙuri ta so ka. As long as ta san iyayenka, ta san ka, ta san me kake ɗan yi, kana samun ɗan abunka na naira.
Ta san tushe.
Za ta iya haƙuri kuma a lokacin ba a daɗewa za ka ji suna maganan aure.
Aure.
Saboda su they are okay with abin da kake da. The little you have as available resources, za a yi aure a zanna lafiya ka gansu.
Kawai za a yi aure.
Most of our abokanai da ke ƙauye sun yi lokacin sun zanna lafiya sun yi aure. Amma yanzu soyayyan yanzu wallahi tana da wahala. That is why kike gani yanzu mata, sorry to say, ba wai ina criticizing mata bane, but I am just seeing
No, ci gaba. Eh, mata ba ne. Ai dama na ce in naka ra'ayi.
what is happening in reality.
Eh.
So mata kuyi haƙuri, ba wai ina against ɗinku bane. Let me just do it both side, da mazan da mata.
Eh.
I don't want to, in ce wani abu ya zama kamar ina criticizing mata ne on this.
Mata su da laifi. Eh.
So abin da ya sa na ce yanzu soyayya yanzu tana da wahala. Both maza da mata, they are more selective. Abin da ya sa na ce haka, da ka je auren wani abokinka Minna, Kaduna, Abuja, aka je dinner ko aka je reception, ka haɗu da wata kuka yi exchanging number. Za a fara tambayan ka, Is this your WhatsApp number?" Ka ce yes, sai ka ce, "Okay, I will message you later in the day," which is beautiful.
Eh.
Advancing ɗin kenan, advancement ɗin kenan. So da ka je gida after the reception and all that, ka koma gida kana kunna data sai ka ga, "Hi, I am so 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 person and this and that." Kai ma ka yi replying. So abin da zai biyo baya, za ta nemi kuyi introduction.
Eh, kai wanene, ina kake aiki?
Kai wanene, ina kake aiki, babanka wanene, a'a kaza.
Daga ina ka fito?
Za a tambaye ka, "Please can I ask you something?" Kai tunaninka ba zai zo cewan za a tambaye ka ne inda kake aiki, babanka wane school and all that. In da ne there was nothing like that.
Sosai.
The only thing su mutanen da in suna son ka suna son ka purely, ana pure soyayya ne. So in aka tambaye ka, a kai ɗan wane state ne, sai ka ce ai na zo daga Abuja ne, abokina ne yake aure. Ah, that is beautiful. Abuja a wane area kuke zama? Sai ka ce eh ai babana former minister ne na humanitarian.
Ka kashe bus kenan.
Yauwa. To sai ki ji an fara, "Ah, that is beautiful. Ina kuke zama?" Sai ka ce, sai ki ji sai ya ce mata ai muna zama Asokoro Ko Maitama ko Minister Sales.
Asokoro ko Maitama. Eh.
Sai ta ce, "Oh, that's great. Amma mamanka su ne ainihi suka haihe ka?" Sai ka ce, "Yes, of course." Ku nawa ne?
Ba ɗan riƙo ba ne.
Za a ma tambaye ka a ce ku nawa ne wajen mamanku? A ji if you guys are much. Sai ka ce daga ni sai sister na tana Germany.
Haba.
Sai ka ji an ce to sai amma yanke chatting ɗin sai ka ga ta kira ka direct call.
Shi kenan.
Saboda she will be very okay with direct call. Saboda wasu abubuwa ma she cannot ask you because you know wasu
Dan intro ɗin da ka riga ka bayar, ka riga ka gama komi.
ka ba da. In ka wannan introduction ɗin zai yi driving inta to ta zama very, very organized in chatting with you, in calling, in whatever doing. Amma the negative side of it is this. How does she know that cewan introduction ɗinka da kai mata is true, da gaske ne?
Da gaske ne.
Okay. An fara soyayya da sauransu. An fara chatting. Wata rana sai a ce maka, sai ka ce mata you are coming over to see her. Sai ta ce okay. Ka buga ma abokinka yana Wuse 2, ka ce to kai wa baba yau za mu je gani kuma ga kalan introduction da na yi mata. Amma ya kake? Sai ce kai guda nawa aka yi?
A je a aro mota.
Sai a je a aro mota, sai a je supermarket,
A ɗan yi siye-siye.
a yi booking shawarma, pizzas.
Su ice cream.
Tuna mini sunayen saboda ni old timer ne. Ni during our time, I know during our time we don't know those abubuwa.
Eh, shawarma, pizza, a siyo ice cream. Mm.
Yes, of course. Pizza, ice cream da waye da waye a ɗan sa bayan mota. Ana zuwa ke kuma sai a tambaye ki, sai ka ce mata okay sorry on her introduction ita ma sai ta ce ai babana daga Kano yake.
Tun da easy.
Tsohon ma'aikacin gwamnati ne, ya yi aiki National Assembly, ya yi clerk na kaza, ya yi kaza, sai ka ce okay.
Gashi gashi.
Meanwhile ita ma abun dai duk ba haka ba ne.
Mm.
So an zo ta ce ita ma ta ce to wani fa na nan zuwa ya gani. Amma bari in ce mashi kawai za mu fita da sister na and all that mu haɗu waje kaza. Sai a ce a haɗu Wuse 2 wajen Amingo mu ma za mu je sayan abu.
Wani ɗan wurin shaƙatawa.
To, I don't want to say much about, but this is what is happening da yake deceiving both side of mazan da mata har su kai wani stage inda yau ne, gobe ne, jibi ne, gata ne ba magana aure.
Reality. Mm. Wato kana nufin yanzu soyayyan da ake yi ba bisa gaskiya ake ba, an da ƙarya ake farawa farko.
It's not pure soyayya.
Za ka danganta shi kenan cewa shi ya sa muke samun yawan mace-macen aure tun da dama an fara da ƙarya, an zo an aure akan ƙarya zaman kuma.
Exactly, exactly. Ni if I were the both side of mata da maza, we should always be honest and transparent to ourselves.
Mm. Mm.
Yau in kika haɗu da mutum, ask him saboda Allah ya gaya miki waye shi, waye iyayen shi. In ya gaya miki gaskiya, you might feel like ki so shi tsakani da Allah.
Da Allah.
Yanzu I don't want to say about this saboda zai zama kaman kana criticizing matan da yawa ko mazan.
Mm.
Matan suna da nasu issue, mazan ma na da nasu.
Wannan.
Amma abin da yake kawo maza na ma mata ƙarya, mazan ne suna son fancy life. Suna son rayuwa na ƙarya. Kuma most at times, sorry, let me just say this out to both parties, you know, the team A and the B.
Ƙyale-ƙyale. Mm.
High level of competition among others.
An yi ma wani dole sai ni ma na yi.
An yi wani, wance ta sa super, ta siya iPhone menene Pro Max ne 11 me suke kira.
Mm, 15, 16, 16 aka yi launching kwanan nan ba.
Exactly. Ke mamanki da babanki sun tura ba kowan kowa ba amma Alhamdulillah they are doing fine.
Ba kowan kowa ba. Their best.
At least they are in Abuja, they maintain their status. Suna ba ku ci, suna ba ku sha. Why are you competing with others da suke Su baki san silan ba.
Baki ma san silan arzikin nasu ba.
Things are going in a gradual process. Wannan ta siya iPhone, maintain what you have. With time, komai da kike gani na rayuwa is about time.
Ka yi magana akan iyaye suna maintaining status ɗinsu, suna ba yaransu gwargwado yadda suke ci, sha, sutura, duk abin da suke buƙata.
Yes.
To kuma ka ce matan, ko kuma in ce da matan da mazan ana competing. An ga wance da iPhone 15, ni ma dole sai na yi.
Yes.
Ba ka ganin laifin iyaye ne ba na mata, amma ba na yaran ba ne, laifin iyaye, don kai a matsayinka na uba, ka san ƙarfinka, ka san abin da ka siya ma 'yarka ko ɗanka.
Yeah.
A'a, na siya mishi waya iPhone 10 ko 11, ka zo ka gan shi da 14, 15. Ba ka bincike ya aka yi mai shi. Amma kafin ka ansa wannan, masu kallo da sauraron mu, za mu ɗan je mu karɓi wasu saƙonnin, ku dakace mu.
Labarina cike yake da ban tausayi. Labarina cike yake da ban al'ajabi. Labarina cike yake da ƙalubale. Labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙunci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Shirin kuma abota kallon ƙayatattun shirye-shiryen Tozali TV, shirin Yara Manyan Gobe da muke kawo muku shi. An sauya lokacinsa, zai dinga zuwar muku da misalin ƙarfe 5 na yamma daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, sai kuma maimaitinsa da misalin ƙarfe 6 na safe daga ranar Litinin zuwa Alhamis.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini goro fari ƙalƙal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas a kansa.
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazarmu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma, daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar Rayuwar Matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To madalla masu kallo da sauraron mu, da fatan dai kuna nan tare da mu. Kafin mu je mu karɓi wasu saƙonni, na tambaye babban baƙon namu cewa dan yana magana akan kaga as iyaye kun ba yaran ku gwargwado ci, sha, sutura, kun san ƙarfin ku, amma ka zo ka ga ƴarka ko ɗanka da wayan da ka san ba kai ka siya ba, ko ka ga ƴarka da zani kamar yadda ka faɗa super su Holland ɗin nan, kai ka san ƙarfin ka bai kai siyan wannan atamfan ba, ka zo ka gan shi a jikin ƴarka, Ko ke uwa kin ga shi a jikin 'yarki, kin ga ta da babban waya, ba ka ganin su a nasu ɓangaren su as iyaye sun yi sakaci?
Madalla, wannan is very, very important question to me. And akwai influence na iyaye a kasancewan yara na competition within their self. Abin da ya sa na ce akwai influence in iyaye is this. Major factors da yake leading into this problem is this. Iyaye in suka lura da yarinya saurayinta, ke waye yake biɗanki? A ɗan gidan Mamman Haruna ne mai shago Wuse Market. A mai shago Wuse Market, ke baki da hankali ne, Wuse Market za ki ci? Ke baki ganin wance da aka yi bukinta Dubai aka ba ta kuɗi ta je ta yi sayayyan kayan aure.
Wance.
Ke kuma kina nan, to ki tsaya nan. Throughout ranan nan iyaye na iya fushi da ita.
Sosai.
Me ya faru, me ya faru? She cannot say anything. Yarinya za ta ce tunda mamana, ni fa gaskiya mamana ba ta son ka. Amma ita ɗiya purely tana son ka.
Tana so.
Ba ta damu da Saboda pressure mama, shi kuma baba yana da nashi side effect.
Amma saboda pressure.
Yarinyanka ne yau, kai dai as a father, to ita, Jagoran gida.
Kai ne jagoran gida. Eh.
Kai ne remote control na that particular gida.
Na gida.
So why do you allow such happening within your family? Ka sayi ma yarinya yau waya, gobe ka gitto. Ba ma you don't have to sai ka gitto. Time to time sai ka dinga tambayan su, ke bani wayan ki, ke bani. How do you get wannan waya? Wani sana'a kike yi? A'a baba, kaza kaza kaza.
Ya aka yi ka samu?
Ni ba ni na sai miki wannan ba. How much is this phone in the market price? Then you find out. Ko in ka ganta da ita, you call the mother, you and the mother da ita ku zanna da ita. Ke ina kika samu? Ni na baki kuɗi ko na cika miki? Ke mamanta ke kika bayar? So sometimes iyayen ma sai su yi backing up yaransu.
Iyaye mata ba, eh.
A'a, ni ne na yi adashe na cika mata kuɗi, this and that.
To kaga an samu wani kafa kenan.
Sai an koma ɗaki baba ya ce to ba damuwa tunda mamanki ta cika miki. But I don't want you to be using irin wayan. Ni dai kin ga capacity na. So ki respecting personality na, ki riƙe min mutunci a idon mutane.
Ina.
In an koma sai yarinya ta ce, "A mama, yau kin hitar da ni wajen baba." Those are the things that we are not supposed to be doing to our children.
Sosai.
Because yana influence wannan abun yana sa suna ɓaci sosai.
Sosai.
Ko kuma yanzu abin da zai baki mamaki, kawai sai ka ga yarinya da iPhone.
Mai tsada, miliyoyi fa.
Menene Watanni latest, watanni latest model ne.
An ce ai saurayi ya bani. Saurayi ta yaya? Shi ne 16.
iPhone 16.
Ana magana miliyan 2.
How? How? How manage you got that? Is a question.
Ko ma saurayi ya baki wani sana'a, haka kawai saurayi zai ɗauko miliyan 2 ya baki?
A'a, wani ba zai yi ba, it can be possible. There are a lot of things da kai in ka gani hankali ba zai ɗauka ba.
Hankali bai ɗauka ba sosai.
Ka bar yarinya ko kuma a ce yarinya tana Sokoto University, ta dawo wayan da ka sai mata daban da wanda ta dawo.
Ba shi ne a hannunta.
How manage? Eh, ta zo Abuja, wannan ta zo ta ce a muna da party, muna da me, duk ka bar yara.
Ba bincike sosai.
At least you should try as much as possible to control your family. Let your family to be organized. Kai karanka no matter how. Amma wallahi high level of problem within maza da mata yanzu is extremely high. Kin ga competition?
Wallahi.
Kin ga competition? Just take an example even within your house.
Sosai. Ka ga ma in batun aure ne an kawo lefen wane an mai da shi wani hidima daban.
In batun aure ne, an mai da shi wani hidima. Mutum ya yanzu, let me give you a good example. I myself here, in zan baki Legacy history ina yanda how I started from scratch level. You can't believe. It's not about competition. If I want to compete about something, I should know what I am competing with. In za ka yi competition akan wani, just competition ɗin let it to be this, ya zama na ilimi.
Ka san meye dalili, reason. Hankali.
Ya zama competition na ilimi, ba wai na super ba, ba na waya ba.
Kayan ƙyale-ƙyale.
Duk waɗannan is all about time. Ka je ka nemi ilimi, be calm, be gentle, be honest and polite.
Komai da lokaci.
So transparent to your parents. Ka zama very transparent. Amma wallahi yanzu ga issues ɗin da ke faruwa, za ki ga 'yan matan sai ka rasa ina suke samun kuɗi. A duba account ɗin yarinya ki ga kuɗi da yawa, ki ce ina ta samu, ko cokali ba ta saidawa.
Ɗarurruka.
Amma wai sai ka ga maman ko baban tana supporting, ai wance yanzu ta samu kuɗi.
Amma ka ga kuɗaɗe. Me take yi?
Ba ta she won't even bother to ask that. So me yake kawo wannan? That is why kike gani yanzu, that is why kike gani yanzu maza basa yin aure da wuri, mata kuma ga su nan.
Sai a danganta a ce ai saurayi. Gasu nan.
Saboda me? Duk wani
Ka ga ma wasu iyayen da irin hidima, a'a wani ya zo yana neman ɗanki ko yana neman ƴarki da aure.
iyayen ma, iyayen ma.
A ce a'a tana makaranta tukun sai ta gama sakandare. An gama sakandare ɗin ya sake fitowa ya ce to ya, a'a ni yarinya na sai ta shiga jami'a.
Yes, ba time. Sai ta shiga jami'a.
An shiga jami'a to ayi auren mana, a'a kar a zo a gunta mata karatu, a'a bata sai ta gama.
Eh, ni bana so and all that.
An gama digiri an zo an ce sai ta yi masters.
An yi agreeing an ce to ta fara 100 level. Ta fara 100 level.
Sai ayi aure.
No, ni bana so kaza kaza.
Mm.
In aka yi aure a 100 level wani abu na ita duk wannan ba shi ba ne. Mutanen da suka zama well developed, in ka je ka nemi shawararsu za su gaya ma they started
Ka bibiya. Very low.
very low from scratch level up to this level. Shi development yana zuwa ne with what? With organization.
Mm.
In gida ba organization, kai in iyayen kuma they are not organized akwai problem.
Sosai gida zai ka gan shi a watse.
Ɗiya they are not organized is a problem. One cannot develop because one yanzu mata in kika ga yanda ake fama da su akan shan wannan, shan wannan, shan both matan da maza.
Shaye-shaye.
So kana taking waɗannan abubuwa, how can you develop? You always need to look more responsible.
Sai ka gan soyayyan ma yanzu duk an a'a wai ɗan sha ɗan codeine ne yana fita da ƴar shaye-shaye.
In ma ba kana shaye-shayen ba, ba za a yi soyayya da kai ba. Amma ana haɗuwa da kai sai ka ji an tambaye ka me kake sha. Yes, in ka ce a kai mene suna abubuwan da suke sha?
Akwai shisha, akwai su ice.
Akwai shisha, akwai ice, akwai akan ice sai ta je ta sayar da iPhone ɗinta ko ta ba da jingina ko ya sayar da iPhone ɗin shi ko ya ba da jingina. A sha ice na dubu kaza, gobe da safe a tambayi wannan saurayin kuɗi, a kira wannan ya bayar a je a karɓo wayan. To ya za a yi a sha na release?
In ba a samu kuɗin ba dole sai an nemi yanda za a yi. To ka ga batun sata ko wani abu ya shigo kenan.
So amma my question here is, ina iyayen suke? Ina iyayen suke? Kai ka fita aiki?
Dan ma ka bincika ma duk yawancin iyayen namu auren da aka yi irin ma ba su ma san juna ba.
Ba su sani ba.
Haɗi aka yi, wane a'a na ba wane kaza kaza an ɗaura aure kuma ana zaune lafiya.
Kuma abun mamaki shine kai as a father an ji kana aikin gwamnati. Ka fita as early as 6:30 or 7.
Mm.
You want to be in the office by 7, 8.
Eight.
Okay, I agree. Ka zanna maybe you have meeting by 9, 10, 11. Then you call gida one after the other.
Mm.
Mama ina take? A Maryam, a me take ciki ne da ta dawo hutu? Ai tana can ɗaki ba ta komi kullum. Sai ka ce to abun da za a yi mu kai ta wani learning center.
Eh, ta koyi wani sana'a na hannu.
At least, at least koma me yi, koma me yi. Let us engage her in learning something to avoid doing nothing harm, chatting.
Mm. Har hutu ya ƙare.
Wata can be in her room for more than 5, 6, 7 hours doing nothing but chatting. Ita ne Facebook, Twitter, waye and all that. Kai kuma baba, no, ka dai fita sai ka dawo da yamma, you didn't even bother to confirm ya aka wuni, me me.
Ya aka wuni, me aka yi?
All you know is you provided everything at home. A tashi a ci Indomie, a yi me. In suka dawo, "Daddy, eh, muna son mu je Shoprite." Sai ka ce, "Eh, to mu je."
Ko kuma a ba su kati a ce
Ko a ba su kati a ce, "To ke ki ɗauki kaza ke ki." Wannan ba so ba ne. Yana leading ɗinsu into high problem. Mazan auren ma su zo suna neman su, yarinya ta riga ta saba da rayuwan kashe-kashen kuɗi. Kai kuma ga ka ka zo, ire-iren mu ne, leburori ne. Kin tambaye ni ina nake, na ce miki a'a, na yi ɗinki da na yi taxi, na yi menene kuma, na yi direban gida, na yi wane ne na yi. Sai ta tsaya tana tunani. Sai ta ce da girmanta babanta na director na Works and Housing ko director na you know.
Shi ne za ta auri wanda
Sai ta ce no. Tana son shin amma saboda bai da capacity, level ɗinsu, economic level ɗinsu is different.
Ba ɗaya ba.
Level of income ɗinta da nashi is quite different.
Sai ka ga ma duk yawancin 'ya'yan masu kuɗin akwai kuɗi da aka ware musamman kowane wata ana ba su wai allowance.
Ana ba su allowance.
Ba aikin fari balle baƙi.
To allow ka ba ɗiyanka, ba a ce wai in kana da kuɗi kar yaranka su ji daɗi.
Kar ka kula da
No, of course you are right. Of course we are right. Because the essence of working to get the resources is for your family.
Family.
To maintain your family. Akwai wani, sorry in zan, okay, I don't want to add one word and the other taking you to that.
Mention
Da na gaya miki akwai wani author ne, Nigerian economic scholar, ya yi magana akan economic resources. Economic resources abu ne wanda yake is the first and foremost proponent need for each and every human being to struggle in life. Wannan an yarda, amma you should know how to manage your family. It's not about the resources, it's about how to manage your family and make them to be more organized and responsible.
Manage it.
Yau in ka sa yaranka suka zama very much organized around, wallahi tallahi sai ka gaji da mazan da za su aura. A ai ɗiyan wane, no, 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 yana da kuɗi amma they are always calm. Ba ruwansu. Kai sa'a ma za ka ci ta ce tana son ka. But amma yanzu abubuwan sun lalace. Mazan sai ɗan ɗan wane, sai ɗiyan wane, sai menene. Ga sunan kuma sun zama very selective, amma kuma ga nan time is not ample. So that is why kike ganin number of mata is becoming an issue.
Mata. Sun cika gari. An gama digiri, an yi masters.
Mazan an gama digiri. So yanzu, okay, thanks bringing wannan issue. Ya za a yi someone like me yanzu nan sai in je in nema yarinyar da yake babanta director ne na finance. Tana da mota, ta je Makka, tana da iPhone 13, suna zama a Sokoro. Sai ni in je in ce ina son ta. Babanta ma in ta je ta ce, in ya tambaye ta ya ce, "Ke wa kike nema?" Sai ta ce ai daga Neja yake. Waye baban shi a Neja? Sai ta ce to ni ma ban san baban. Sai ce ga in ƙara jin maganan nan. Meaning that shi yana da kuɗi, he wants someone that have money like him ya auri ɗiyan saboda me?
Like him.
In the long run baya son ɗiyan shi wai ta wahala. So ai kuɗin, kuɗin resources ɗin is like a network.
Don bai san kuma arzikin na Allah ne.
Abu ne shi kuɗi arziki zuwa yake yi da dawowa. A farin rayuwanka kana iya samun kuɗi.
A ƙarshe ya zama babu.
A ƙarshe ya zama babu. Wani kuma a fari babu, a ƙarshe samu.
Babu.
Wani kuma throughout rayuwan shi.
His lifetime sosai.
Because in this life Allah Subhanahu wa Ta'ala provided for each and every human being.
Every human. Kowa da arziki.
Abun da za ka zama za ka, wallahi ba wanda ya isa. So in dai you believe cewan Allah Subhanahu wa Ta'ala yana existing. So you can just be 50-50.
Batun
In mutum ya zo a kira mini shi ki ce ina biɗan shi.
An ji asalin shi, an ji inda yake aiki.
Kai waye babanka? A'a, ni ɗan Neja ne. Babana dai yana daga cikin manoman Neja. Sai ka ce to jaye maganan babanka na ji. Kai wanene? Where are you? What is your educational level? Because you have to ask that, because yanzu no education, no development.
Sosai.
Even though I believe ko ka yi karatu ko ba ka yi karatu ba, kana iya yin arziki.
Kana iya yin arziki. Eh.
But in this modern age whereby things are becoming very difficult, education is the best to go for.
Okay.
That will help you in your life. Because za a wayi gari cewan karatun ma zai zama abun da saboda this is what we are receiving in our current government and the ex-government. So nobody can say. We are not praying cewan wai we should continue. I know that gaba ɗaya entire life in is about dynamic in nature. Today, tomorrow and next things can change. So kai where are you? Sai ka ce ai na yi Federal Polytechnic Waziri Umaru, Birnin Kebbi. What do you study? Sai ka ce I study pure marketing as a course. Sai ce so where are you now? Sai ka ce ai na cika DE, na je Bauchi University na yi BSc. Ka yi NYSC? Sai ce na yi. Ka samu aiki? Sai ce a'a. Sai ce to ba damuwa, je ka, I will look for you next. Simple. Sai ka kira yarinya. Ke I ask him, na ji nashi side ɗin. Are you okay with him? Then you encourage her. Kai as a father kana da kuɗi, kai karan kanka za ka iya taimakon mijin.
Sosai, sosai.
It's not that way sai wanda baban shi yake former governor ko governor ko direct.
Ko minista.
No. Kai za ka taimake shi kuma zai daraja ɗiyanka.
Sosai.
Ka sani cewan ita ma ɗiyanka tana da arziki fiye da nashi. Sai ai auren sai ka ga ɗiyanka ta zama ta samu arzikin da ya fi naka na baban.
Ta haife shi.
To ka haɗa sai ka encouraging ɗinta. Look, ni as a father, I will not tell you what to do. Ke za ki aure shi, ke kika san halin shi.
Ke zai.
Idan kina son shi, manage with what you have. Forget about baban shi, arzikin shi kenan da Allah ya ba shi. Shi kuma you can't define arzikin shi.
Ba a san gobe ba.
Ba dai yayi karatu ba. In kina son shi fine. In ba ki son shi, look for another person. But I can advise you. Ko musulunci ya ce ka yi aure inda za ka ji daɗi.
Daɗi.
Halfway 50-50. So in na ce zan gaya miki abubuwan da ke nan, iyaye suna da nasu, me ake kira da Hausa, nasu
Damuwa.
damuwan. In yara na da damuwa, iyaye ma na da.
Iyaye na da nasu.
Because in baka ba yaro opportunity ya lalace ba, bai isa ya lalace ba.
Ba zai iya sosai, sosai. Kamar yadda dai muke batun kamar soyayyan dai da ake faɗa. Ni a ganina ko kuma zan ce a shari'ance mu musulmai ne.
Eh.
Ba batun wani wai a zauna wai mace da namiji wai ana wani dogon soyayya. Ka ga yarinya kana so, ina ne gidanku? Ka je ka nemi gidansu, ka nemi iyayenta, ga uzurina, gashi, gashi, gashi. Left su iyayen su je su yi nasu tunda an yarda eh a je a yi bincike. Wane ya zo ya ce yana neman wance, ɗan wane ne, me yake yi kaza, a gama bincike.
Exactly.
An gama an yarda da halin shi, an yarda da aikin da yake yi da tarbiyyar shi. To ke wane ya zo ya ce yana neman ki. Sai a zo okay ka zo ka gan ta. Ka yi introducing shi kenan ayi batun, amma a tsaya ana wani.
Shikenan.
Ni wani ina ganin kamar kana ganin wannan dogon abubuwan da tazara da ake samu na wai ana soyayya.
Babu.
Kaga an shekara ɗaya, an shekara biyu, an shekara ana soyayya da juna.
To ai abun da to ai abun da yake leading to that is this competition kuma da high taste. Matan suna da high taste yadda kike zato.
Su mazan ba ka ganin su ma suna neman ina irin da za a ce a je wai an yi auren jari.
Auren jari ina kai ina auren jari kai da kake so ka zama jarin kanka. Wallahi sorry to say, in za ka je ka auri ɗiyan mai kuɗi, wallahi tallahi ba ka iya zannawa ka zama kana da confidence within family. Yanzu assuming a ce Ka je ka auri mata ɗiyan gwamna. Ranar aure gwamnan Katsina ya kawo kyautan mota, gwamnan Sokoto ya kawo, gwamnan Neja ya kawo. An ce babanta ya sai mata mota biyu. Sannan an ce gidan da za ku zanna ɗaya a Sokoro, ɗaya Maitama.
Ku zaɓa.
Ku je ku zaɓa. Duka an gama aure, an yi komi. Babanta kai baka da kuɗi, ya ce komi ya ɗauki nauyi. Komi dai an gama lafiya, an je an zanna. Kai kana zanne da matanka ne amma baka isa ka yi tari ba.
Dole.
Da ka yi tari sai ta ce to me ka yi? Kai a matsayinka namiji za ka so wannan? Ka je ka auri average daidai da kai.
Ƙwarya ta bi ƙwarya.
Try to exactly try to look for someone da level of income ɗinku.
Za ta zo ta appreciate ta girmama ka a duk sanda.
Exactly. Ka fita yanzu ga 6 yayi sai ka ce a aiko mai gidana ya kira ni, zan je in ɗauki motan shi in gyara mai. In na gama mai gyaran motan nan zai iya bani at least a rana zan samu 5,000, 7, 10. A ai oga ya ce zan tuƙa shi in kai shi Sokoto amma sai jibi za mu dawo. Ko kuma to zan fita in je wajen aikin sana'an car dealer na mu gani, sai ta ce Allah ya ba da sa'a. Kar ka dai manta biredin jiya da ka siyo ya ƙare, madaran ma akwai saura guda biyu, sai ka ce ba damuwa. Reminder ɗin da ta yi maka zai sa ka ji daɗi.
Sosai.
Zai sa ka fita da zeal da confidence cewan eh bari ka je ka nemo.
Da hazaƙa.
Kana dawowa Allah ya taimake ka ɗan dawo da ɗan kazanka da ɗan yogurt da min, sai ka ga an tarbe ka hannu biyu. Ana maƙuran ka kamin ka shiga gida, sannu da zuwa, ka siyo biredi 212 ko top top.
Da kaji. Da kajin Yahuza ko?
Ga ɗan kazanka ka zo. Ka zanna ana wai a dubi fuskanka ana faɗin sannu Allah sarki.
Sannu, sannu Alhaji.
Wallahi tausayin ka nake ji. Kai kenan kullum ka hita tunda. To wannan ka auri ɗiyan gona, ɗakin ku AC biyu ne, falo AC uku. In ka shiga store har ba wajen aje abinci. Ba a ce ba a so ba fa, amma kai ba za ka iya juya naira 1 zuwa naira 2 ba. Ka kwanta kai kenan sanya da kuna cikin bargo ba ka iya hita, ba ka san me ke bakin gate ɗinka ba, a'a. An ta tafiya. Shi aure fa daraja yake so. Matanka ta daraja ka, kai ka daraja ta.
Kai ma Eh.
Ba maganan kuɗi ba ne. Waɗanda suke auren ba su da ko sisi, ka ji wani dattijo ya ce ma to shi yanzu yau auren shi shekara 45. In ka tambaye shi shin ka taɓa sakin matanka, ya ce ko da wasa ban taɓa ba. Ba ga iyayenmu muna gani ba?
Sosai.
Wasu iyayenmu akwai wadda ta ce ta auri babanmu ne ko keke bai da shi. Ko keke. Babanta kawai gittowa yayi ya ce kin san malam wane shi za ki aura. Ba ta taɓa ganin shi ba.
Shi kenan.
Ta kuma yadda.
Kuma aka zauna aka hayayyafa.
Ɗiyanta nawa? Su arzikinsu daban, mu yara arzikinmu daban. Me yasa kike ga cikin family Allah na ɗaukaka mutum guda?
Ɗaya.
Sannan cikin kuma ɗakin ku za ka ga Allah ya ɗauka kowa da nashi arzikin.
Mm.
To me zai sa ka yi haka? Ka je ka yi aure inda ba ka iya motsi. Mamanka daga ƙauye za ta ce to ina son ya kamata in zo in ga waje. Kana shakkunya za ka ji ka ce matanka wai mamanka za ta zo, 'yan uwanka za su zo.
Matanka 'yan uwanka za su zo.
Da ka fara ma ni fa gaskiya bani son a zo a cika min gida kaza ka in ma wani abu za ka aika musu ina da kuɗi account ɗina in ba ka. Ga motoci a car park an ajiye kaman guda shidda.
Sai wanda kake so hawa.
Kai ina sai wanda kake so. Guilty ba zai sa ka ka dinga hawan motoci ba. Ba naka ba ne. In kai motsi ta ce to jeka. Gidan ba naka ba ne, motoci ba naka ba, abinci ba naka ba.
Mun ba naka ko
So how can you be comfortable a aurenka? Ba a ce ba a son jin daɗi. In kuma Allah ya taimake ka yarinya na da tarbiyya. So one of the beauty about auren ɗiyan mai kuɗi, Allah ya ba ka sa'a ka auri yarinya mai tarbiyya.
mai kuɗi eh.
Ba za ta taɓa maka shi gori ba.
Mm.
Ba ta taɓa maka wani abu da zai sa ranka ya ɓaci. Kullum ne tana ni fa haushin da kake bani a ce abu naka kai. To ni ina da abokin da yake shi ma ya yi irin wannan aure.
Matan shi tana da mota ɗaya aka ba su, babban mota, suna da abinci da komai, ya ce saboda gudun zuciya. Shi dai ya san ya yi karatu, kullum za ki gan shi da CV shi a jaka.
Yana neman aiki.
Yana neman aiki. In zai hita ta ɗauki makulli ta bashi, ya ce ai mu yi maintaining man mu, hannunka mai sanda yake mata saboda yarinyar tana da kirki. Har ta zo wani lokaci ta nuna ɓacin rai, ta kai ƙaran shi wajen maman shi. Maman shi ta ce ƙyale shi, zai gaji ya bari. Ya ce shi ba wai bai son hawa ba ne, amma shi ya fi gwammace fita ya je ya hau taxi, hankalin shi kwance ya dawo gida. In dai suna zaman lafiya da mata, ita kuma bai hana ta duk inda za ta je ta yi. Finally ya samu aiki. Ban faɗin sunan shi. Ya samu aiki babban waje. Motar da take hawa da ya samu kuɗi, saboda a maganan gaskiya ita ne NEPA, ita ne kuɗin ruwa, ita ne kuɗin kum, tana da bala'in kirki. Da ya ganta haka ne ya samu aiki, ya samu kuɗi, motar da ya siyi sabuwa ya zo da ita, ya ɗauki makullin sabuwar motar ya ba ta, shi kuma ya kama hawan tsohuwa. So kin ga one of the beauty na in ka auri yarinya mai hankali, mai tunani, duk abun da ka yi sai ta yi appreciating. But amma in ka auri wadda yake sai a hankali, to ba abun da za ka yi duniya da ta ga farinka.
To Malam Shu'aibu, kamar dai shi maudu'in namu na cewa batun soyayya na zamani da na da. Yanzu dai daga bayanan da ka bayar, kana danganta shi da cewa kuɗi, ko in ce abun duniya, yana da alaƙa da soyayya a zamanin yanzu, ko ba haka ba?
Sosai, shi ne ma ya fi.
Amma kafin ka ci gaba, masu kallo da sauraron, da fatan kuna jin daɗin wannan maudu'in namu na yau na cewa soyayyan da da na yanzu wanne ne ya fi ƙarko. Amma kafin mu Malam Shu'aibu ya ba mu amsa ko kuma ya ƙara ba mu bayani akan wannan magana, bari mu je mu karɓi wasu saƙonni, a dakace mu.
Albishirinku masu kallon mu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
Labarina cike yake da ban tausayi. Labarina cike yake da ban al'ajabi. Labarina cike yake da ƙalubale. Labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantarwa da nike tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙunci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Welcome to Baze University, Abuja, Nigeria, with a legacy of excellence and a vision for nurturing future leaders.
Baze University is in a league of its own. We're all about our people, processes, and technology.
Baze, one of the highly rated universities in Nigeria in terms of product quality standards.
We don't just produce graduates, but groom people into employers of labor.
And it has made us understand that learning is all about three things. We learn, we unlearn, and we relearn.
Baze University Hospital offers a range of specialized services equipped with the latest technology, manned by a team of trusted professionals. And now, our vision extends beyond our walls with the Baba Ahmed University in Kano following our lead. Join us at Baze University and invest in your future today.
Baze University is the institution that you will get the best value for money education in Nigeria.
Baze University, learn to live.
To madalla masu kallo da sauraron, barkanmu da dawowa. Kafin da mu je mu karɓi saƙonni, na yi muku bayanin cewa za mu tambayi Dr. Sha'aibu, don ya mun tuni cewa ba na sa mishi taken shi Dr. Sha'aibu, akan shin ƙyale-ƙyalen duniya, kuɗi, kwaɗayi, ko zan ce gajin haƙuri yana da alaƙa da, ko kuma zan ce yana ƙara ɓata ko gurɓace mana soyayyarmu na yanzu tsakanin 'yan mata da samari, ko in ce ma'aurata?
Kwarai. Gaskiya yana ƙarawa sosai. Ni a ƙarshe shawaran da zan ba mata ma in particular, dan mazan su they are into different struggling in life.
Eh.
Dan su samu su yi ma matan da suke tare da su masu son kuɗi.
Eh.
Sorry to say mata, we are all the same. But ni to me, ina ba ku shawara ku yi haƙuri. Ba wai ina criticizing ɗinku ba ne.
Da son abin duniya.
Lokaci ne da son abun duniya ba wanda bai so, but amma kuyi limiting nuna son abun duniya a mazaje. Ko kuyi limiting dole sai ɗan wane da wane. Kuyi limiting high level of competition. Kuyi limiting, kuyi avoiding doing nothing home sai chatting. Wanda ya zo da fuskan ƙwarai ku amshe shi. Arziki na Allah ne. Kowa kuka gani arzikin shi daban with time. Ai an sha yin haka, ki ce ba ki son mutum saboda bai da komi.
Bai da kuɗi.
A gaba ki ji labarin ya zama wani abu. Don muna ciki.
Sosai, sosai, sosai.
Mu ma Alhamdulillah ba muna da rufin asiri. Amma ba haka ka san mu ba. Ba abin da ba mu yi ba a Abuja. Amma yau ba gashi ya zama labari ba.
Sosai.
So gaskiya maganan abun duniya ya kawo abubuwa da yawa na rayuwa.
Ya gurɓace mana tarbiyya, rayuwa.
Ya ɓata. Shi ya kawo ba saurin aure, shi ya kawo ba trust tsakani, shi ya kawo lalata yara, shi ya kawo yawan rabuwan aure.
A yi auren kwana 2 a shekara ba a ce an rabu.
Akwai mata da za ka ji labari kuma za ka gani an ce saboda mijinsu bai samu aiki ba ko bai cin haram a ofis ko bai kaza, sai ka ga ƙawayensu sun zuga su sun ce, "To ke kike zama da shi, ba ki rabuwa da shi?"
Office, eh.
Ta dinga mashi abubuwan da ba kyau nan kaza. Sai bayan ta gama tunzura shi ya rabu da ita, sai ta je ta yi aure kuma can ba ta ji daɗi ba, nan kuma gashi Allah ya ɗaukaka shi. To duk jarabawa ne Allah ba ta inda bai iya fitan mana.
Sosai.
So a ƙarshe zan iya ce muku don Allah, don Annabi ku yi haƙuri. Idan akwai abin da na ce wanda zai ɓata ma both namiji da mace rai, so ku yi haƙuri.
Eh.
Abu ne wanda yake ana kiran mu ne saboda mu zo mu ba da shawara. Kuma wani lokaci a ba da shawaran kana iya yin mistake.
Sosai, eh.
Amma kai ba za ka sani ba. Yanzu wata ma maybe tana gani za ta iya cewa kun gan shi kaza, kaza, kaza. To a yi haƙuri. Ba na yi ba ne da biyu. Duka namu ne.
Eh.
Ba ku kuka haihe mu ba.
Mm.
To ai duka ɗaya ne. Amma dai ni shawaran da zan iya bayarwa ke.
To mun gode da wannan shawari Dr. Shu'aibu Sarkin Kasuwa, wato Dr. SK kenan. To masu kallo da sauraron mu, duka duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu na duniyar soyayya a wannan mako. Sai kuma a tare mu a mako na gaba. Sunana Habiba Sadiya Umar.